Amma girman kai ya janyo wa mata a birni sun zama haka. Yau kar matarka ta zama tana nesa nesa, tana baya baya da kai, tana kamar mai kyankyaminka. Shi zuciyar namiji matsala ce a wajen mata. Shi sa in kana son matarka, ka koya mata, ka nuna mata, in ta ki sai ka batta kuma. Tunda kai kana da wata martabar da in ka kai ba fayil a ofis ɗinka zai tsaya ba, zai shiga halarar Allah ne. Akwai hukukun da kai miji baka isa ka ce ka yafe Allah ya yafe ba, saboda martabarka da tafawukinka akan mata. Dolanka ka tsaya kaga ka saita matarka, kuma ka tashi yin aure ka tabbatar ka samu 'yar mutanen kirki, 'yar su gidan da za ka ce mata faɗan da iyaye mata suke yi in za a kai amarya. Tun muna yara za mu yi su hajiya suna cewa to wance aure ibada ne, in kin je gurin mijinki ina yi bari na bari, to ka samu 'yar su gidan ina yi bari na bari. Ka ɗora matarka akan tafarkin kirki, kuma abin da kake so ta yi in dai ba saɓon Allah ba ne. Wance kaza nake so ki yi. Me yasa za ka ga wata rana kawai sai ka ji an ce haka kawai ba cas ba asiya ba ta takardar saki. To shi mai hankali yana ɗaukar matarsa za ta bi umarninsa, wacce ta bi umarninsa a kan tafarkin daidai na sunna annabi ba na saɓa wa Allah ba, to yana sa ran zai samu alherin aure tare da ita, zai samu waliyan Allah, zai samu magadan iyaye da kakanni, zai samu masu arziki. Idan ko ka tabbatar matarka ta ƙi bin umarninka, ta ƙi yarda da haka, to kar ka yaudari kanka tsakaninka daga halararka daga Allah, ka fidda rai da samu wani alkhairi daga gare ta a wajen yaya ko yar uban wace ce in bata bi mijinta akan abin da ya ce ba, in dai ba saban Allah ba ne, to muradi ba zai cika ba. To idan mutum ya ja baya ya yi tunani ya ga rayuwar nan me ake nema ne, kai wance waje road, dama saki a wajen mu man ƙasar Hausa sai kin fita. To wannan shi ke kawo sake-saken aure da za ka ji ana ta magana a rediyo, ana ta me yake kawo sakin aure, har ana so a sauƙaƙa kuɗin aure, ana so a hana lefe. Mata suna cewa wayan aka sauƙaƙa lefe ko in aka hana kashe kuɗi, aka ce ba za a yi kashe kuɗi ba aure, in miji ya aure ta zai zo ya sake ta duk da ya san ba zai sha wa. Wannan ba hujja ba ne. Kawai abin da yake janyo rabuwar aure, mace ta yi girman kai, ta ƙi yin abin da ake so. Kawai gundarin magana kenan. Me zai sa mace ta haifi ɗa 11, 12, ka ji mutum ya sake ta? Inda shi ma ya kama ai ta riga ta zame maka, kamar ta zame maka kayan gwangwan. Mai gwangwan ya je ya samo ya zo ya ajiye kayansa, ai dole nasa ne. Wacce ta haifi ɗa maka biyar shida, ta haifi maka ɗa tara 10, ai sai dai ka ci gaba da haƙuri, sai dai ita kuma za ta sha azabar Allah. Shi ake gudu. Azabar Allah nan kuma ta zalunci da ƙin biyayyar mata ba sai an je lahira ba. A'a. Wata ma jin isa take, mijin ma bai isa ba. Wannan matsalar wallahi mata sai sun gyara. Abin da ya sa magana a kansu take fin kauri, cutuwar tana taɓa han mazan. Don aka haifan ma ɗan daba ɗan banza, ai kaga abin ya taɓa har da kai. Kuma Allah kullum a hikimarsa yana nunawa, sai dai a ƙi ganewa. Ajali in ya sauka kowa yana mutuwa. Wani za ka ga matarsa ta mutu ya binne ta yana ta damuwa. To amma mafi yawan abin da Allah ya fi yi a dai nahiyar mu, za ka ga mafi yawa matan ne ake bari, mazan ne muka fi saurin tafiya. Kowa ya san wannan. Kafin ka je gida ka ga matar gida ta mutu ɗaya, ka samu gida 10 mijin ya mutu ya bar matan. Domin me Allah yake yin haka? Domin ƙagarar Allah da ya kama azzalimi. Sai Allah ya azabce ki sai ba mijin. Kina jin kai, kina girman kai, kina yanga ko a wajen kwanciya ko a wajen mu'amala, kina aikata wa miji abin da kika ga dama, kina nuna baki damu da shi ba, bai isa ba. Sai Allah ya ɗauke shirin nan, duk bala'in duniya zai dawo kanki. Idan ga ki ga miji baki damu da shi ba, ke mai jan aji ce, sai ya karɓa mijin, Sannan ya zubo miki jarabar duniya, ki dinga lalubar miji ko jaki ne. Wannan musibar mata na gamuwa da ita. Ko kuma a rabu, ko ya mutu, ko a sake ki, ki je ki samu wani kasgin mugun wawa ya sa ki a gaba, ya lallasa ki, ya ci mutuncinki, ba kuma yadda za ki mai mutunta ki kuma ya tafi tsakaninki da ke da shi sai kewa. Kewa, an san kewa? Maladan wata rana ne Bafulatani babarsa ta mutu, sai aka je ana gaishe shi, Allah ya ji kanta. Ka san Bahaushe da gaishe gaishe da yawa. Akwai Bahaushe shine ba Bafulatani zai koye mu. Ya haƙuri, ya muka ji da rashin inna, ya muka ya kewa. Sai ya tashi ya saka ihu, ashe bayan inna kewa ma ta mutu. Ya ɗauka wata sabuwar mutuwa ce. To kewa shine wato takaici. Takaici. To kewa in ta zo ta samu mace abin tausayi ne. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku tausaya wa matayenku, ku tausaya musu, ku dinga yi musu nasiha ta alheri, astausu bin nisa'i khairan. Ranar idin sallah karama a shekara ta 7, ma'aiki ya fito daga wajen idi ya taho, annabi zai shiga gida, mata suka tare shi, annabi ya nemi musu addu'a. Manzo Allah sai da ya kuma yin wata huɗuba a nan, ya ce mata ku dinga yawaita sadaka. Allah ya leƙar da ni wuta, na ga ku kuka fi kowa yawa a ciki. Ku dinga yawaita sadaka. Saboda me kuka fi yawa a ciki? Saboda butulcewa ku ga mazajenku. Kina gida baki sani ba yayayi ya ci da ke ya sha da ke, amma shine kike ƙoƙarin ya faɗa ki mayar masa. Wallahi jahannama ki a buɗe take. Shi sa ake so wanda yake da imani, wanda yake son iyalinsa, shi ne yake ƙara samo wata ya ƙara mata mata. Yayin da ka zauna da matarka ita kai kaɗai, ni ba zan faɗi ga yadda mai mata ɗaya yake ji ba, amma mu bar amin dadash da shi ya sani, shi ya sani. Amma inda gaske ta haifan ma 'ya'ya kana son ta ta gama lafiya, ƙaro mata wata domin ta ƙara himma, ta ƙara shauƙi, in dai tana da hankali ba ta da girman kai. Na sha sulhu nakan ce yanzu kina da mata kishiya tare da ke, har da wata za ki zo ɗakin mijinki ki kwana yau, gobe ba ke za ki kwana ba. Da Allah wannan kwanan naki na yau ki girmama shi mana, ki yi murna, ki yi nishaɗi, don gobe wata ce a gurin mai gida, ke kuma kina can cikin yara. Wannan daren matan kirki ba sa barin daren su ya tafi a banza, sai sun yi hidima, sun girmama miji, su watsake idan su biyu. To in ita kaɗai ce bai dai kai ka zama idan ka biyu, abin da za ka yi ka yi. To saboda haka duba da wannan mu'amala da wannan muhimmanci, an daɗe shekaru da yawa suna so a karanta wannan littafi a sa rediyo, 'yan uwanmu mata su ji. An ce iyayenmu mata sai kuma su fara haka. To mu ma iyayenku maza. Shi ne na ce an taɓa maza ma, ba su ne azzalumai ba. Ka riƙe matarka da kyau, abin da take so a yi mata. Ka ci, ka dinga ci mata magani. Ai mazan su suke ɗora matan kan hanyar tafiya jahannama. Amma kina da hankali, yanzu kai namiji, to idan dare ya zo misali matarka bata damu da daren ka ba, bata da wata ko tun farkon dare murna take wannan daren ki dinga. To rayuwa ce, Allah yana dunkule mana alkiyama a lokaci ɗaya, amma ba a ganewa. Litinin kina wajen mijinki, Talata yar uwar zamanki tana wajen, Laraba ɗaya tana can, ranar Alhamis ɗaya tana can. In kina da hankali, daren da kike tare da mijinki baki sani ba, ko kafin wani daren ta gewayo mai gidan Allah ya kiransa ya tafi, shikenan fa an gama fim ɗin, an gama. Dan duk haɗuwa tana da rabuwa, baki muhimmantar da wannan ba. To saboda haka za ka ga abu ɗan ƙanƙani sai ya janyo wa mata rushewa, in suka rushe kuma har iyalansu. Duk ɗan kirkin da ka gani a duniya daga babarsa ne.
Duk ɗan kirkin da ka gani da wannan Allah ya ba farcen susa daga uwarsa ne. Duk wanda ka gani lalatacce, sha-sha-sha, banɗararre, ɗan daba, daga dadash dash dash. To saboda haka, amma da taimakon mazan, to mazan baka ji suna, baka ji sai sun tsaya su nosar, ai ba za ka nosar ba, wata ba za ta nosantu ba. Ba mun san kanmu ba? Ai ba rufa-rufa. Me yasa manzo Allah a wani hadisi ya ce idan ɗayan ku ya farka tsaye kan dare, ya tashi ya yi nafila ko raka'a biyu ce, kuma ya farkar da iyalansa. Ba na mance wannan hadisin. Allah ba mu sanya abin yake ba, muna yara. Malam aka karanto wannan hadisin a wani littafi, Allah ji kansa, malam na baba. Wani yaro yana karantawa muna wajen, ce idza staiqaza ahadukum min manamihi falyastayqiz ahlahu wal yusalli rak'atayn. In ji manzon Allah. Idan mutum ya farka ya tashi matarsa suka yi sallah ko raka'a biyu ne, kutiba min zakirin Allah kasiran wa zakirati. Hadisi ne. Manzo Allah ce za a rubuta da mijin da matan suna daga cikin masu ambaton Allah da yawa maza, masu ambaton Allah da yawa mata. Mai malam ya ce, ce in za ta tashi ba? Kai ka sani in za ta tashi ba? To saboda haka kaga mata falalarsu tana da yawa, amma dole sai da taimakawar maza. Kuma abin da ya kamata matanmu su gane, shi zuciyar namiji dangane da alaƙa da mace kamar a ce aful ne. Aful, kaga yanzu aful idan ka sa reza ko ka sa kusa ka karta shi, ya kartu. To haka zuciyar maza take. Ko namiji ya faɗa ko kar ya faɗa, in har kika bari kika karta ma zuciya, ki yi kaza kin ƙi, ki yi kaza kin ƙi, ki bar kaza kin ƙi, kin raina shi, kin ya gane ba kya girmama shi, to kin karta zuciyar, ta kartu, ta yi rauni da ke. To ba mamaki duk wani abin da zai biyo baya kar ki sha mamaki. Amma su mata zuciyarsu da maza ba haka take ba. Zuciyar maza da mata, alaƙar zuciyar ita kamar dunƙulallen dutse ne, ko ka karta ta ba za ta kartu ba. In ta ji ciwon sannan da ka zo da wani abu mai daɗi ka rufa mata sai ya kauce, ita sai ta haƙura. Me yasa ake bata wanda ba ta so? Tana ihu. Aka ji wallahi ba zan je gidan wane ba, wallahi ni ba na son wane, wallahi ni zan mutu zan fada rijiya. Amma idan aka kai ta gidan wanan nan, saboda tsananin taushin zuciyar mata da kuma ƙarfin jurewar wulaƙancinsu na wajen maza, tun kajin daren farko za ka ji shiru. In fara mata wata rana ta yi 'ya'ya da yawa, an kace mata a kowace muka ce wallahi ne a kaga fa ba na shai ba fa na son haka. Ko to amma shi namiji abin da ya kamata mata su gane, kuma shi in aka karta masa ɗin nan yake kin warkewa an karta, to in aka yi wa namiji ma alheri, mu mun gode Allah muna da wannan. Shi ma inda kika san kin karta ɗin nan ba namiji baya mance girmamawa. Shi yasa za ka ga wani namiji kawai za ta ce ran kai daɗe, ana sai ne, ana sai ne, oga, shikenan. Fa ba ka da ko sisi ta ce ma oga, ogan talauci. Ta Allah ya ƙara annabi daraja. Wannan mun kaddamar da maganar littafin nan ne, insha Allah za a ci gaba gobe da shi. Allah ya ƙara annabi daraja. Fatiha, Fatiha, salatul Fatih. Dama ta samu soyayya ba, in bai ba ta damar ta samu soyayya ba, to ba zai ba ta damar ta samu da'a gare shi ba. In ba ta samu wannan ba, duk alkhairun nan da ake so ake faɗa ba za a samu ba. To tushen abin fahimta, ya za ka fahimci matarka ta fahimce ka? Duk da cewa rayuwa ta zama wani iri, abin da yake cutar da mata da abin da yake cutar da maza, su maza abin da yake cutar da su mafi yawa zalunci. Ka fi ƙarfinta za ka zalunce ta, Yadda ka so kake mata, saboda shari'a ta ɗora a kan kai ne gaba. Babu wani kotun da za a je a ce miji bai da gaskiya ba, in ba dan kotukan zamani ba. Shi miji shine mai gaskiya, shi Allah ya ba gaskiya. To wannan wasu mazan suke dafawa su ta zalunci, suna cutar mata. To ita ko mace yayin da ake cutar da ita, ake zaluntar ta, ba ta iya samun gane wato mijin. Don sai wanda kake wa alkhairi, baka cutar da shi, kake masa adalci, shine yake samun inshirahi a zuciyarsa, ya fahimce ka, ya gane me kake so, me kake ƙi. To zaluncin maza baya bari. Abin da ya sa mata ku saurare ni dan na fara ta kanmu ne. Yau zan zo kanku kuma kun san ba zan yi da wasa ba. Saboda haka maza zalunci yana damun mu. Wani ƙoƙari yake cuci matarsa, wani ma dan lalacewa da taɓarɓarewa hasada yake wa matarsa. Wata soɓaro da take ta samu ɗan amun gasha baya so, ko da dai soɓaro da yanzu ya zama soɓa haɗari, ya zama akwai ɗan tsami. Kaga ba to duk abin da ya kamata na zalunci, inda zulmu zai shigo tsakanin daga miji zuwa matarsa, to ta fahimce shi zai yi wuya. Wata kuma ba zaluncin komai, daƙiƙanci ne da girman kai. In na dawo kan mata, shi ko miji ana so ya kiyaye haƙoƙinta na farilla na wajibi wanda ake faɗa tun a ɗaurin aure: ciyarwa da shayarwa da mazauni. In ka ƙosar da ita a nan, ka ilmantar da ita, ka kula da abin da ya shafi rayuwarta da cutuwarta, ka kautar da ita in ta yadda za ta kauce, abin da zai amfanar da ita ka zo mata da shi. To bayan wannan, duk wani abu da za ka yi, ka kiyaye mutuncinta. To duk wani abin da za ka zo mata da shi ba wajibi ba ne, sunansa al-ihsan, kyautayi ne. To kuma ana son kyautatawa, domin me? Shi kyautatawa in ka yi shi sai an kyautata maka. Hal jaza'ul ihsan, Allah ya ce illal ihsan. Duk wanda ka kyautatawa, ko bai ga kyautatawa ba ya ƙi kyautata maka, Allah zai hore maka wani ya kyautata maka sakamakon kyautatawa da kai wannan bawan Allah. Kyautatawa da kake wa matarka, idan har ta ƙi ta kyautata maka, to albarkacin kyautatawa nan da kai, Allah zai san ta inda zai biya ka da kyautatawa. To idan kyautatawa nan ta samu, kaga sai ta samu damar fahimtar ka. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa an halicci zukata a bisa san wanda yake kyautata mata da ƙin mai munana mata. To in kai zalunci ka munana wa matarka, kaga za ta ƙi ka. In ta ƙi ka, ba za ta yi maka biyayya ba. In ka kyautata mata za ta so ka, in ta so ka kuma za ta yi maka biyayya. Saboda haka mataki na farko kenan a maza, wanda yake shine muna kiran maza inda duk muke, Allah ya haɗa mu da iyalai, abokan zama. Matarka ɗaya ce ko aminin goro, ko matarka biyu ce ba lallai, ko matarka uku ce mai neman rufin asiri. Ko ka san mace ta kai uku a gida ba a faɗa, sai shiru, sai gum, sai gumurzu. Ya za a yi? Allah dai ka tallafa mana. In ma kun yi rigima, mai gida ya fito ya dawo ransa ba ce bai san abubuwa, ka ganin in dai aka kai uku dama. Na biyu na shi kawai wahala kawai. Shi mai mace ɗaya aminin goro ne, tana tafiya unguwa za ka dawo abokin kamar mata kamar ba ku rabu ba. Mai mace biyu munafiki, abin da zai gaya wa waccan daban ta ji daɗi, abin da zai gaya wa waccan daban ta ji daɗi. Wannan halara ta biyu mafi yawa haka ake, sai dai waɗanda Allah ya kare. Allah ka sa muna shi. Amma mai mace uku wahalalle ne shi, ko ku faɗa ko ku shirya, shi da yadda zai kawo tuwo kawai ku ci, kawai rufin asiri yake nema. Mai mace huɗu kuma kamili ne, oga kenan. Kai ba kai mata huɗu ba maka wani san girman gida ne. Ta su hudun nan ne ƙarfe 5 kake dawa, tun 4 ake kintsawa ana shirin sauraron shigowa. Kana ya dawo, kowa za yi nutsu.
Saboda kamala. Komai talaucin kankana da mace huɗu gidanka za a girmama ka. A gwada. Ai duk inda ka kai mai mace huɗu ne, in ma ba ka da shi, duk kafin ka da za su yi shawara yadda za a yi a samu abin da za ka ɗan ci kai ma. Duk ba ga ƙasar haka ake ciki ba. Amma ka zauna da mace ɗaya, ta san ma kana yi, ta ma san da kai. Kawai buri take wani abu ya faru kawai ta tafiya ta je biki, ta san kawai ka shiga uku. Ka gani? To amma shine ake cewa Allahumma aj'alna min ahlil kamal. Allah ya kai mu matsayin kamala. Kowa ya gwada ya gani. To saboda haka da abin da zai faru a nan sai abin nan da sai shi yana zuga maza. To in ba zuga maza ba, mata za a zuga? Ka je kai ta zuga matarka, mai za ta yi ma? Amma yanzu nan ka zo ka same ma zawiya, aka zuga ka, aka zuga ka, ka zugu, ka hau turbar sunna. Jim kaɗan taraki zai faru. Wani sabon zance, ita ma sai ta gyara wasu abubuwan. To matsalar maza kenan. Ta mata kuma suna da matsala da su kuma ba sa samun abin da ake so su samu. Mafi yawan mata dama kamar yadda muka sani akwai nadama. Mafi yawan ayyukan mata sai an samu nadama, sai dai waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare. Tunda su mata za ka samu wasu, shi mace ba a san duk wanda yake da wani a samansa. In dai ka san kana da oga, to jin kai ko girman kai ba naka ba ne, ƙiuya ba naka ba ne. Yanzu an ce oga yana ofis, kai ma sun ka dinga ƙiuya, in ya na ƙararrawa ka ƙi zuwa, kana zaton ko aikin nan naka zai ɗore? To duk macen da matsalar mata ba sa fice guda biyu, ta uku ma za a iya yi ƙoƙari a gyara. Bai fice girman kai ba. Bayan girman kai, abu na biyu ƙiuya. Na uku da na huɗu su da sauƙi, a iya ƙoƙari a gyara ko a yi faɗa ko a san yadda za a yi, za a iya haƙuri. Idan waɗancan biyun suka kauce, sai miji ya ɗan daddaure ya jijjure. Shine mai ƙazanta da rashin iya abinci. To wannan ma za ka gan an ƙirga da shi, sai dai dan al'ada, dan shari'a bata ce taimaka abinci ba. In kai maka kuma ihsani ne ita ma daga gare ta, kamar yadda kai ma kake mata abubuwan da shari'an bata ce ba, bata wajabta maka ba, kai ma kake mata. To daga ciki za ta shirya maka abinci. To amma idan da tawaru wajen mace da kwantar da kai, ita mace ana so a girmama ta, a kyautata mata, amma in har baki dace kin samu mijin da yake girmama ki ba, ki yi haƙuri. Ko zagin ki zai yi, ki yi haƙuri. Allah ka sauke. Ko bugun ki zai yi, ki yi haƙuri. Ko mai miji zai faɗa, ko miji sai ya zo ya shirga ƙarya, ce an yi abin da ba a yi ba. Idan kina da dabara, kina da wayan zama da miji, ke ce ta farkon mai gasgatawa, sai ki ce na walil musulmi na haka ne mai gida. Saboda me? Saboda a samu abin nema, sai kin kwantar da kai. Kuma sannan